Auren Kwangila, littafi na 31. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da halinsa sabansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na 31, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 30 daidai, mun dakata ne daidai inda "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan abu bai yi daɗi ba sam," in ji Abba yana girgiza kai. Dagowa mami da ke kuka har yanzu ta yi tare da cewa, "Dama na sani that greedy man can do anything don ya samu kuɗi. Gashi greediness ɗin shi ya ja zai lalata wa ɗiyata future, ko ko in ce ma ya lalata, tun da gashi da ita ma saboda kuɗin ta yadda ta yi auren." "No mami, he forcing her ne," in ji Umma da tun ɗazun bata ce komai ba. Amma saurari, a littafin da ya gabata a tauraren ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kallon Umma mami ta ce, "Ba wani forcing, na san Sau da ciki da bai. Idan ma bata niyyar yin abu ba, babu wanda ya isa sata. Beside, ba gani ba, ni mai amfani na idan ma ba za ta iya gaya min damuwarta ba? I am her mother, for goodness sake. Dama I smell something fishy game da auren nan, don everything come all of a sudden ne. Now yayi nasarar mai da ɗiyata kwaɗayayya irin shi ba?" Ta faɗa better lie. Rarrashinta aka yi don dai kuka take sosai kamar yarinya. Banda zafi babu abun da zuciyar take yi mata. Ajiyan zuciya Abba ya sauke, sannan ya kalli su kawu Ibrahim da kyau. Ya buɗe baki calmly ya ce, "Now me abun yi? Aikin gama da ya riga ya gama, sai mu samu solution ya rage. Yanzu ku kuka ba naku ba ne, kun ji? Kukan me kuke kuma?" Kawu Zahraddeen da shi ma tun ɗazun bai yi magana ba ya ɗan muskuɗa, sannan ya fara cewa, "To yanzu dai two things are involved. Na farko case ɗin Shamsu, na biyu kuma auren nan. Mu dai ba mu riƙe Shamsu a rai ba akan abin da ya yi ma marigayi. Wannan tsakanin su ne da marigayi da mahaliccin su. Allah zai ma kowa sakayya daidai da shi. Batun aure kuma, Ashraf ya nuna yana son matar shi kuma ya janye contract ɗin shi tsakanin su. Idan so samu ne su ci gaba da zama a matsayin ma'aurata, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Saudat, dole da tun farko auren yarjejeniya ne a tsakanin su, yanzu ma yarjejeniya zaman su zai zama. Ma'ana dole sai da amincewar ta dukkanin su a samu amincewar su. Ba za mu so mu cutar da ɗaya ba don faranta ma ɗaya. Idan Saudat ta amince za ta ci gaba da zama da shi, to falillahi alhamd. Don mu ma ba za mu so yankewar wannan alaƙar tamu ba. Muna son Saudat kamar 'yar cikin mu. Abin da mahaifinta ya yi can baya ba zai taɓa shafanta ba, don kwata-kwata ma babu kamanceceniyar halayya a tsakaninsu. Saudat yarinya ce mai natsuwa da tarbiyya wanda samun irinta a yanzu ya yi wahala. Ladabi da biyayyar ta yasa tun farko ma ta yarda da ƙudirin babanta, wanda ita tausaya mishi kawai take ganin halin da zai faɗa idan bata amince ba. Saudat mace ce mai amana da zuciya mai kyau, don dai ba don ita ba da yanzu kamfanin ɗin AA ya fuskanci mummunar asara da karaya. Muna son ta, amma hakan ba zai sa idan ta ƙi yarda da ci gaba da zama da shi mu tilasta ta ta yi zaman cutuwa ba." Ummi ita ma ta ɗaura da, "Tun farko haɗuwar mu da Saudat ta shiga raina. Na san she is the best wife for my son. She is a girl with a pure heart. Ina jin ta a raina fiye da yadda nake jin baby a raina. Ba za mu taɓa mata dole zama da Asharaf ba. Haƙurin da ta yi da shi da farko ma ya isa. I know ya mata abubuwa, don ni na san waye ɗana. Idan ma yana ƙin abu, wataƙila cin zalunta da ya yi ta yi ne ba tare da haƙƙinta ba ya sa Allah ya jarabce shi da santa lokaci guda, don dama an ce idan ƙiyayya ta yi yawa takan zama soyayya daga baya. Yana son ta fiye da tunaninku, amma yanzu hakan ma ba zai sa akan hakan ba zai sa a tauye haƙƙin Saudat ba kwata-kwata. Ci gaba da zaman su da rabuwar su will depend on amsar ta ne kawai." Shiru ɗakin ya sake ɗauka, sai can Abba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To yanzu dai abin da za a yi shine za mu zauna dukkanin mu, har da Alhaji Shamsu da Saudat da shi kanshi mijin nata, a yanke koma menene. A gani na hakan zai fi ko koko?" Ya ƙara shi zancen yana kallon su kawu Ibrahim. "Masha Allah, hakan ma yayi. Yanzu zan ma shi Alhaji Shamsu magana, in ya so duka yadda muka yanke zan yi informing ɗinku insha Allah. To Allah ya yarda ya kuma mana jagora," in ji kawu Ibrahim. Duk amsawa da amin suka yi, har da mami bata bar hawaye ba har a lokacin. Haka ne suka tafi, kowa zuciyar shi babu daɗi. Mami ta yi kuka kamar me, sai dai blaming ɗin Alhaji Shamsu kawai take da lalata mata rayuwar ɗiyarta da yayi. Shi dai Abba in ban da rarrashin ta babu abin da yake, don shi ma har a cikin zuciyar shi bai ji daɗin abin da ya faru ba, don shi ma yana son Saudat har cikin zuciyar shi kamar yanda yake son ƴaƴan cikin shi. A ranar da haka suka wuni cikin damuwa da ɓacin rai ta ɓangaren kowa. A ɓangaren Ashraf kautun da suka dawo ya ƙarasa.
Ya kasa zaune, ya kasa tsaye don fargaba. Ji yake kamar zuciyar shi za ta iya tarwatsewa don idan ya ji mummunan sakamako. Dama tun da suka tafi yake ta'addar Allah ya ɗora shi a kansu, Allah ya bashi nasara, don rashin Saudat daidai yake da rashin farin ciki a rayuwarsa. Duk up and down ɗin shi da yake yi, Umma na hankalce da shi, ta yi banza ne da shi kamar ma bata san da yawon zuba. Sai dai kai komo yake a falo ya ji ko za ta kira shi, amma ta yi banza da shi. Daga baya ma zama ya a falon yana kallon, yayin da dukkanin hankalin shi ke kan duk wani motsi da Ummi za ta yi. Haka ya sha zaman shi. Daga ƙarshe Ummin ta tashi ta haye sama ta bar shi a nan zaune babu yadda ya iya. Haka ya tashi shi ma jiki a sanye ya koma part ɗin shi, zuciyar shi na mishi wani kalan sake-sake. Zaune take a garden bisa wata plastic chair. Ta rungumi hannayenta tana kallon waje guda babu ko kyaftawa, wanda hakan ke nuna cewa ta yi nisa a cikin kogin tunani. Tun ranar da suka rabu da Asharar Bakare ɗinta wurin ya zama wajen zamanta, bata ƙara marmarin fita ba tun ranar. Kullum a nan take zuwa ta zauna ba bare mm. Sai tunani wanda ya zame mata jiki. Kallo ɗaya zaka mata ka hango faɗawa da ta yi sosai rama. Duk ta koma shiru da ita kamar ba active Saudat ba. Ringing ɗin wayar ta ya maido ta daga duniyar tunani da ta lula a ciki. A hankali ta kalli wayar, sannan cikin rashin kuzari ta jawo wayar ta duba. Maryam ce, hakan yasa ta yatsuna fuska sannan ta ɗaga. Sudan, jimana. Sun ɗan jima suna magana akan abin da ya shafi business, inda wanda a yanzu rabonta da leka su ta ranar nan. A kasalance ta yi ta amsa mata, suka ɗan tattauna sannan suka yi sallama. Tana niyyar ajiye wayar wani kiran ya kuma shigowa. Tsayawa ta tana kallon sunan da ke yawo akan screen ɗin wayar ba tare da ta iya ɗagawa ba, yayin da take jin ƙaruwar bugun zuciyarta yana ƙaruwa. Kasa ɗagawa ta har kiran ya tsinke. Babu ɓata lokaci wani kiran ya sake shigowa again. Limtse idanuwanta ta a hankali ta buɗe tana kiran sunan Allah, ya Allah. Cikin rawar hannu ta yi picking ɗin call ɗin, ganin zai ƙara tsinkewa ta kara wayar a kunnenta a tsorace. Assalamu alaikum. Assalamu, ta faɗa hankali zuciya ta falfar gaba. Wa assalam, amaryar contract. Ya kike? Ta ji an faɗa daga ɗayan ɓangaren. Dum, gaban ta yanke faɗi. A hankali ta sauke wayar daga kunnenta ta ƙara kallon screen ɗin don ƙara tabbatar da mai kiran ɗin. Maidawa ta kunne ta fara magana a ɗan daburburce. Mami, mami, ina wuni? Ta faɗa bugun zuciyar tana ƙaruwa. Save your greetings, don bana buƙata. Bana da wannan matsayin a wajen ki, so hang it. In ji mami. Hankalinta ne ya kuma tashi, wanda har a sai da ta miƙe tsaye bakinta na ɓare ta ce, "Mami, me ya faru, please?" Ta faɗa yayin da wasu hawaye suka ƙara zuwa mata. Me fa? Just call to hear from you. Duk da ba wani matsayi nake da shi ba a wajen ki. Mami, sai kuma ta yi shiru tana tushe bakinta don kuka ne ke neman kubce mata. Bye, mami ta faɗa a ɗayan ɓangaren za ta tsinki kiran. No mami, please don't hug you. Don't. Duk ta ji an katse kiran. Sakin wayar ta koma kan kujera tana dafe kanta da hannaye bibbiyu ta fashe da wani irin kuka. No, no, ta faɗa tana kuka sosai. Saurin dukawa ta sake ɗaukar wayar da ta ‘yar ƙasa ƙasa tana kuka ta shiga redialing ɗin namban mami, hannunta sai rawa yake. Ta kira ya fi sau biyar amma ba wanda aka ɗaga. Wani kukan ta sake fashewa da shi tana cillar da wayar. Dama tsaronta kenan, kullum fargabar da take kenan, shi kenan ta faru ta ƙare. I am doomed. Ta faɗa tana ɗaura hannunta akan kamar wanda aka kawo ma saƙon rasuwar uwarta. Wai ta sake ɗauka ta nufi cikin gida tana kuka sosai ta shiga dialing ɗin namban Daddy. Kallo ɗaya zaka mata kasan bata cikin hayyacinta kwata-kwata. Ringing biyu Daddy ya ɗaga. Kukanta da ya ji ya katse mishi sallamar shi, wanda hakan ya sa shi zabura a miƙe. Shalele, zubewa ta haka san falon da ta shiga falon tana kuka sosai, wai ta kare a kunninta. Shalele, menene? Talk to me, in ji Daddy cikin rawar baki. Na shiga uku Daddy, Daddy, I am doomed. Shine abin da kawai ta iya faɗa mishi cikin kuka. Subhanallah Shalele, what happening? Me yasa me yake? Ya faɗa yana lalubar key ɗin shi kan table. Daddy, ka zo, zan mutu, ta faɗa cikin kuka sosai. Kafin ya samu damar yin wata magana har ta katse wayar. Ba shiri ya je ya yo waje, hankalin shi a matuƙar tashe. Zaune yake jugum ya ma rasa me yake mishi daɗi a duniya. Tagumi ya buga da hannuwansa duka biyu yana bin screen ɗin laptop ɗin shi da kallo, wanda ke ɗauke da hotonta da ya fitar tar, wanda duk ya tura su ne akan laptop ɗin shi daga cikin wayar da ta bar mishi. A hankali aka buɗe ƙofar ɗakin, baby ta leƙo. Ko ɗagowa bai yi ba dan bai ma ji buɗewan ƙofar ba. Karasa shigowa ta da sallama, wanda hakan ya fargar da shi yayi saurin ɗagowa ya kalle ta. Yaya, yaya, wai ka sauka mu dinner.
In ji Baby a hankali. Komawa ya yi jingina da kujerar da yake akai yana sauke ajiyar zuciya. "Go, bana jin yunwa," ya faɗa a hankali. Jim ta ɗanyi kamar ba za ta wuce ba, sai kuma ta juya ta fita. Can sai gashi ta sake dawowa. Ɗagowa ya kalle ta kawai ba tare da ya ce komai ba. "Yayi, wai kawu ya ce ka zo." Lumshe idanuwa ya buɗe. "Okay," ya faɗa a taƙaice. Sai da ɗan jima da tafiya sannan shi ma ya tashi. Sai da ta ɗan jima da tafiya sannan shi ma ya tashi ya ɗora t-shirt saman singlet ɗin shi ya fito. A dining ya tadda su su duka, a ladabce ya gaida su kai a ƙasa. Kawu Ibrahim kawai ya amsa, Ummi ko kallon ma inda yake ba ta yi ba. "Zo ka zauna babana," in ji Kawu Ibrahim yana nuna mishi kujerar gefen shi. A natse ya ƙaraso ya zauna, Baby ta yi serving ɗin shi. "Now eat," in ji Kawu Ibrahim. Ba musu ya ɗauki spoon ya fara cakulkula abincin, don ba wani cin kirki ya yi ba, sai jujjuya spoon ɗin yake a hannunsa. Haka suka gama ci, suka gama in silent, sannan suka fara tashi ɗaya bayan ɗaya. Ya rage saura Kawu Ibrahim da Asharaf. Goge bakin shi Kawu Ibrahim yayi, shi ma ya tashi. "Ka same ni a garden," ya faɗa tare da ficewa. Haka kawai yayi ya ji gaban shi ya faɗi, ya kasa ko da kai kofin ruwa a baki. Ajiya yayi, ajiyewa yayi, ya sauke ajiyar zuciya. Tunda suka dawo yake kasa kunne ya ji ko za su yi magana, amma fa shiru. Gashi yanzu an yi mishi ɗin, amma ji yake baya da courage ɗin da sakamakon da za a gaya mishi. Tunda suka dawo yake kasa kunne ji ko za su yi masa magana, amma shiru. Gashi yanzu an mishi ɗin, amma ji yake baya da courage ɗin jin sakamakon da za a gaya mishi. Ya daɗe zaune a wajen yana saƙa da warwara kafin daga baya ya miƙe da ƙyar ya fita zuwa garden kamar ma kazar da ƙwai ya fashe mata a cikin ciki. "Shalele, ki haƙuri please, ki bar kukan haka nan, kin ji ko?" In ji Daɗi da ya gaji da rarrashi. Zaune take jan gadonta tana ta cure-cure, ta cure guri guda, ta haɗe kanta da gwiwa tana kuka cikin muryar da ba ma fita take ba tsabar kuka da ta sha. "Shalele, I am sorry, duk ni ne silar komai. Ki gafarce ni ƴata," ya faɗa shi ma kamar zai mata kuka. Ko ɗagowa ba ta yi ba, haka zalika ba ta bar kukanta ba. Hakan ya sa shi jawo ta jikin shi cikin sigar rarrashi. "Shalele, ki haƙuri, na san yadda kike ji, please ki bar kukan haka. Ni da kaina zan musu bayani, kin ji? Ni na jawo komai kuma ni ya kamata ma in ga, kin ji ko? Kin ji? Please ki bar kuka please, kin ji?" Ita dai bata ce komai ba sai kukan da take ƙasa ƙasa. Sosai zuciyar take mata zafi, ga wani sara da kanta ke a gefe ɗaya, kuma ji take kamar ta mutu ma ta huta. Da ƙyar daɗin ya samu ya lallaɓa ta sha ta sha magani ta kwanta. Ya daɗe sosai ɗakin har sai da ya ga ta yi bacci sannan ya lallaɓa ya fita don kar ya tada ta. Sai da ta ji alaman ya fita sannan ta buɗe kumburarrun idanunta ta miƙe zaune a hankali, haɗe kai da gwiwa ta ci gaba da hawaye tana kukan zuci. Dadi a ɓangaren shi ma kasarin tsawaye sosai yake da na sani mara amfani. Da na sani yake sosai da halin shi, ya san yanzu tuni dangi an daina ganin mutuncin shi, mutuncin shi ya riga da ya zube a idanuwan su mami. Sosai yake jin kunya. Sai yanzu ma yake mamakin yadda a can baya ma idanun shi suka rufe, ya kasa hango abubuwa da za su biyo baya. A lokacin da shi dai kawai dai abin da zai karu da shi yake hange, bai ma taɓa hangen abin da zai ragu da shi ba. Gashi yanzu ya tsunduma yar shi ƙwaya ɗaya mai son farin cikin shi cikin kunci da bakin cikin rayuwa. Fada sosai Kawu Ibrahim din ya mishi kan abin da ya aikata, ta inda ma yake shiga ba ta nan ma yake fita ba. Sosai jikin Asharaf yayi sanyi don tun da yake bai taɓa ganin kawun shi cikin irin wannan ɓacin ran ba. Sai daga baya ne ma ya fara yi mishi nasiha mai ratsa zuciya wanda ya ida kashe mishi jiki gaba ɗaya. Sai da ya yi mishi nasiha sosai sannan ya gaya mishi yadda suka yi da su Abba, ya ɗora da cewa yanzu dai ɗorewar auren ku ya danganta ne da amsar da yarinyar nan ta ba da. Ba za mu so kanmu da yawa ba, ba za mu bari a yi zaman cutuwa ba. Idan ta amince za ta ci gaba da zama da kai to falillahi alhamd. Amma idan ta nuna akasin haka ba za mu tilasta mata ba. Sai dai mu yi dukkanin mu muku fatan alkhairi, Allah ya haɗa kowa da mafi alkhairi. Bayan haka ya sallame shi. Tashi yayi jiki a mace ya bi ta hanyar baya ya shiga cikin gida ya haye sama kamar mara lakka. A hankali ya zauna a gefen gadon shi ya jingina kanshi da jikin gado ya lumshe idanuwa da suke a rene. Ya san shi kenan, shi kenan, shi kenan sun rabu da Saudat sun gama. Tun yanzu ya san matsawar auren nan dama Tun yanzu ya san matsayar auren nan, dama mai neman kuka ne aka jefe shi, ya kenan. She hate him so much. Ta tsane shi, ta tsani ganin shi, burinta kawai su rabu. Me to amsar ta bayan an bata zaɓi yanzu na ci gaba da zama da shi, an bata zaɓi na ci gaba da zama da shi ko rabuwa da shi? Ai ya sani. Of course rabuwa ce dole. Ya san ba za ta tsaya dogon tunani ba, za ta zaɓi rabuwa da shi saboda ba ta son shi. A hankali hawaye suka gangaro daga rufaffun idanuwan shi, yana jin tausayin kanshi da kanshi. Ya san rabuwar shi da ita daidai yake ma da rabuwar shi da farin cikin shi. Ya san rabuwar shi da ita kamar ma buɗe sabon shafin kunci ne a rayuwarsa. His last hope was gone. Yanzu bai da sauran wani hope, kawai dai ya riga da ya rasa ta ne, ya gama. A daren babu wanda ma rintsa cikin su daga Asharaf da Saudar har ma Alhaji Shamsu da ya tsangwami kanshi yake ganin shi ma fa shine ummul aba'isar komai. Washe gari da zazzafan zazzaɓi Sauda ta tashi sosai, Alhaji Shamsu ya ruɗe don jin jikinta sosai, kuma ta ƙi yadda aka yi ta hospital, sai dai aka kira family doctor ɗinsu ya zo har gida. Ranar wuni ya yi tare da ita, baya ko motsawa daga gefenta, duk motsin da za ta yi sai ya yi mata sannu. He's feeling guilty. Guilty. Yana jin duk shine silar komai, haƙuri kau har Sauda ta gaji da shi a bakin shi. Haka ranar ta zo ta wuce musu dukkaninsu cikin kunci da bakin ciki. A ɓangaren Asharaf kau sai abun da yayi gaba babu baya. Haka shi ma ya wuni sukuku da shi, sai dai fa kana ganin shi zaune ya kafe waje ɗaya da idanuwa yana tunani. Baya fita gidan sai ya ga lokacin sallah yayi sannan ya fita masjid. Daga nan kuma sai ɗakin shi, idan kuma ya sauko ƙasa to an kira shi ne ya sauka ya ci abinci, wanda ko kwata-kwata ma ba ci yake ba, zai tashi ya ce ya ƙoshi, daga nan kuma ya koma ɗaki ya dasa daga inda ya tsaya. Tunani mana ha. Ganin tunane-tunanen ba za su amfane shi da komai ba ya sa shi tashi ya ɗaura alwala misalin 12 na dare, ya haye sallah ya yi ta nafilfilu yana addu'ar Allah ya bashi haƙuri da juriyar rabuwa da ita, ya kuma yaye mishi santa kamar yadda ya ɗora mishi a da, don shi ya riga da ya fidda rai ma da kasancewa tare da ita a rayuwa. Sai da ta yi kwana 2 kwance sannan ta ɗan ji sauƙi. Damun Daɗi ta yi da kuka akan ita gidan mami za ta koma, tana son ta sasanta da fushi da ita. Ganin bata yi da warwarewa ba yasa hana ta da farko dai, amma ganin ta burgice mishi yasa shi yarda akan ta haƙuri zai kai ta da kanshi washe gari. Haka ta haƙura ba don ranta ya so ba. Washe gari su kuku ta tashi, fargabar haɗuwar su kawai take da mami, dan dai ta san haɗuwar su won't be funny at all. Haka ta shirya jiki a mace, kallo ɗaya zaka mata ka san a tsorace take. Daɗi ne ya ta kwantar mata da hankali ganin yadda duk ta bi ta tashi hankalinta. Haka suka fita daga gidan suka ɗau hanyar gidan mami, kowanne da irin fargabar da yake. Fitowa dukkaninsu suka yi daga cikin motar, duk suna kallon katon gate ɗin gidan. A sanye Sauda ta juyo ta kalli Daɗi, kallo ɗaya zaka mata ka san a tsorace take. Ki shiga sweetheart, ki min sallama da abban, na yi losing ɗin contact ɗin shi ko? Nodding ta yi a sanye sannan ta nufi gate ɗin kamar ma wanda kwai ya fashe mata a cikin ciki take ja. Sai da ta yi knocking sau uku sannan ta ji alaman za a buɗe gate ɗin. Buɗewa aka yi, fuskar mai gadin ya bayyana, yana ganin ta ya washe baki yana mata maraba. Anti ke ce? Yau banda mota kika zo kenan. Murmushi kawai ta ce eh, ba ni kaɗai ba ce, Abba fa yana ciki, bai ma daɗe dawowa ba ma. Ok, daga haka ta shiga ciki gabanta na faɗuwa. A hankali ta danna doorbell ɗin ƙofar cikin gidan jiki a sanye. Shirun da ta ji yasa ta ƙara dannawa. Gani ta an murɗa handle ɗin daga ciki, hakan yasa ta ɗan ja da baya gabanta na faɗuwa. Abdul ne ta gani yana turo baki, yana ganin ta ya waro idanuwa tare da kiran sunanta da ƙarfi ya rungumo ta. Duk cikin baƙin ciki da natsuwa, duk da a cikin baƙin cikin take. Duk da baƙin cikin nutsuwa take ba, sai da ta murmusa tana riƙe da shi ita ma. Anti ke ce? Ki taho, ya faɗa yana jawo hannunta zai shigar da ita ciki da ƙarfi. Saurin tirjewa ta yi tare da jawo shi baya ta tsunguna daidai tsawon shi sannan ta fara magana cikin muryar raɗa. Ina Abba? Ta faɗa tana ɗan ware manya-manyan idanuwanta. He's upstairs, ya amsa shi ma cikin raɗa. Mami tana falo. Doing what? Tana taya mu homework. Ganin tana kallon shi a tsorace ya sa shi ƙara ƙasa da murya. Anti menene? Furza iska ta yi daga bakinta sannan ta ce, nothing, mu shiga. Da sallama suka shiga.
Abdul a gaba jaye da hannuwan Sauda da ke taka ƙasa kamar ma mai tausayin ƙasa. Suka da tun ɗazun suke kallon ƙofar don tabbatar da ita ɗin ce, suka miƙe a guje suka nufe ta suna murna. Banda Aminu da ke murmushi kawai daga inda yake zaune. Wara musu hannuwa ta ita ma ta yi karɓe su sosai, tana kallon mami da ko ɗagowa ma daga kallon da littafin Habib ɗin ba ta yi ba, fuskar nan nata a murtuƙe. Jiki a sanye ta yi musu Habib murmushi, ta ƙaraso ciki simi-simi kamar ma mara gaskiya. Dan nesa da mamin ta zauna ƙasa tana kallon ta a sanye. Abdul sai zuba mata surutu yake. Sai da ta gama amsa mishi sannan ta ɗago ta kalli mami a raunane. "Mami, ina wuni?" Idan ku masu karatu kun amsa, to ita ma ta amsa. Sake gaishe ta ta yi, wannan karan ma babu amsa, sai ma tattara littattafan gaban da ta yi ta shiga tana maida su cikin jaka. "Mami, anti na gaishe ki," in ji Abdul, dan shi ma a tunanin shi bata ji ba ne. Wani kallo ta watsa mishi ta ce, "If I slap you, ku tashi ku ba mutane wuri." Ta ƙara shi a tsawace. Simi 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 suka tashi har da Aminu da ke kan kujera suka yi sama. Sun koyar da kai ƙasa Sauda ta yi hawa yana kawo mata. Tashi tashi ita ma mami ta yi za ta wuce, hakan ya sa ta saurin ɗagowa. "Mami, dan Allah ki haƙuri," ta faɗa cikin murya da ke ɗan rawa. Wucewa za ta yi ta yi saurin riƙe tip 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 ɗin gown ɗinta. "Please, mami." Fisgewa mami ta yi ta juya tana banka mata wata ubar kallo. "Are you alright?" Sun koyar da kai ta hawayen da ke makale a idanunta na gangarowa. I'm very sorry, mami. Don girman Allah ki haƙuri. Ta faɗa voice ɗinta na breaking. "Sorry for what? Dama wani abu kika yi min?" Kasa amsa ta yi sai matsar ƙwalla da take. "Ni baki min komai ba, ko ma menene kanki kika ma, so you should be sorry for yourself. Aure dai shine kuka mayar da shi abun wasa ko? Hmm? Aure ko? Shine abun wasan ku. To za ku kwashi kashin ku a hannunku daga ke har ma baban naki." Jiki na rawa ta ƙara matsowa tana ƙoƙarin riƙe ƙafarta. Mami ta ƙara yin baya. "Ni ki bar matso ne fa, me zan miki? Dama kin san da zamana ne? Ina da wani matsayi ne a wajen ki? No. So go to your guardian, dama tare kuke. To, kuke abunku ku tone kuma ku binne. Stop including me." Ta faɗa cikin ɓacin rai. Tafukan hannu Sauda ta sa ta rufe fuskarta tana kuka sosai mai ban tausayi, jikinta har rawa-rawa yake. "Kinga, kinga, kar ki toshe min kunne, tashi ki tafi. Na me ma za ki zo min cikin gida ma da hayaniya? Idan ma zan baki shawara ma cewa zan yi maki adana hawayenki da iface iface zuwa gaba don zai fi miki amfani a gaba a lokacin. Amma ba yanzu ba, don lokacin kuka bai zo ba. Kin ji ko? Saudat, kin bani kunya. I am really disappointed in you. Wallahi ko a mafarki ban taɓa tunanin zaki abin da kika yi ba. Ina tarbiyyar da na baki, ina hankalinki, ina iliminki, ina tunaninki? Saudat, ke fa kin biye wa kwaɗayayyen ubanki ya kai ki ya baro don ke kai kai co kai co. Sun za ki zama bazawara, ki shiga layin zawarawa, babanki kau babu abin da ya shafe shi. Iyaka ya ga wani abu wanda zai ƙara tatsa ya ga wani wanda zai ƙara tatsa ya aura miki shi. Shi ma bayan wasu lokuta ki fito kafin ya ƙara hango wani ko? Hmm? Haka ba? Ko shi Allah kanshi da ya ce mu bi iyayenmu cewa ya fa idan ba su kauce wa koyarwar musulunci ba. Ba wai a kowane hanya za mu bi su ba. Yanzu saboda ke kamar ba mai nusar da mahaifinki ba ne? Ke a kamar kin nan ba mai nuna masa ba? Ke ba mai ganar da shi ba ne? Ki nuna mishi hanya idan ya so kaucewa? Hmm? Amma kika biye mishi, ke mai uba ko? Ke mai son farin cikin mahaifinki. Gashi kin fi kowa uba. And the painful thing is ina raye. Ina raye. Eh? Ina raye. Ina raye saboda kika yi wannan abun ba tare da shawarata ba ko sani na. Bana da matsayin da zaki kamin damuwar ki, Saudat. Ya hure miki kunne ko? Ba kya gani na da mutunci. Ba ki ɗauke ni a mahaifiyarki ba ko? A ce wai ƴata ce da auren kwantara, auren kwaɗayi. Ta faɗa tana nuna kanta, idanuwanta na kaɗawa. Kuka sosai Saudat ke tana jin duk ta matsa ne kanta, ji take da ma ta mutu kafin wannan lokaci. Dama ba ta yi witnessing ɗin wannan lokacin ba a rayuwarta. Kuka, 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 kuka kuka sani ai. Ku je can ku ƙarata, da ke da shi kuka sani ba damuwa. Ba dai zawarci ba, ki je ki ji akwai daɗi.
Ki kuma ci gaba da biye wa ubanki, wata rana sai an hallaka ki ta dalilinsa. Ya je ya yi laifi, an zo an ɗauke ki fansa a kanki. Ke da baki ji ba baki gani ba. Go ahead, Allah ya bada sa'a. Tsaki ta ja ta juya ta yi wucewar ta sama, zuciyarta na ƙuna kamar me. A hankali Saudat ta ɗago ƙafafuwanta ta ɗora kanta bisa gwiwa, tana rungume da ƙafafuwa tana ci gaba da rera kukanta. Nan take ta ji kanta na ɗan sarawa, zazzaɓinta da bai gama sakinta ba yana neman ta sake taso mata. Ai bata san iya daɗewa da ta yi a wannan yanayin ba ta ji an yi tapping ɗin kafaɗarta. An yi tapping ɗin kafaɗarta. Saurin ɗago fuskarta ta yi da ta yi suka yi jaja-jaja saboda kuka. "Saudat," in ji Abba da ke sanye da jallabiya a mamakince. Sauƙe raunannun idanunta ta yi a hankali, wasu hawaye na ƙara gangarowa, ta gaishe da shi muryarta da bata fita. "Lafiya lau, what happened? Why are you crying?" Bata ce komai ba sai ci gaba da kukan da ta yi a hankali. Miƙar da ita ya tsaye yana rarrashi don ya san kwanan zancen. Da ƙyar ya samu ta yi shiru, sannan ya tambaye ta daga ina take. Jan hanci ta yi sannan da ƙyar ta ce, "Gida, tare muke ma da Daddy." "Alhaji Shamsu yana ina?" "Waje," ta faɗa tana sauke tagwayen ajiyan zuciya. "Ya salam, since when? Shine baki gaya man kowa ba?" Shiru tai dan ita ma sai yanzu mata ma tana fa ta bar shi a waje. Fita yayi ba tare da ya sake ce mata komai ba. A waje kau Daddy ne tsaye sai Safa da Marwa yake. Sai imagining ɗin abun da ke faruwa a ciki yake. Gashi ya kira namban Saudat ya fi a ƙirga amma ba a ɗagawa. Jin ana buɗe ƙaramar ƙofar gate ɗin ya sa shi kafa ma gate ɗin idanuwa, sai ganin Abba ya fito. Murmushi suka sakar ma juna a tare. Abba ya ƙaraso suka yi musaba suna ma juna sallama. "Alhaji Shamsu, ashe kana waje? Wallahi sai yanzu ma da na sauko Saudat ke gaya min. Kai haƙuri please." Murmushi Daddy yayi, "Ba komai Alhaji Ismail. Dama cewa na yi ta yi min iso. I thought baka nan ma shi yasa na ji shiru." Shiga suka yi, Abba a gaba Daddy a biye da shi, suna ɗan taɓa fira. Falon saukar baki ya kai shi sannan ya juya da niyyar sawo a ko sawa a kawo mishi abin taɓawa. "Alhamdulillah Alhaji, I am okay." Daddy ya tsaida shi da hakan. Dawowa Abban ya zauna yana facing ɗin Daddy don jin abin da ya kawo shi gidansa. Da daburbucewa ya ganin yadda ya kafa mishi idanuwa yana kallo. Akan maganar auren yaran ne. Akan maganar auren yaran nan ne. It was a mistake and I am regretting it. Yana faɗa cikin tracking. Shiru yayi, shi kanshi ya san he sounds stupid. "Na san kana da labari ko?" A jiyan zuciya Abba da ke kallon shi tun ɗazun ya sannan ya ce, "Yes. Yau kwana 3 kenan da zuwan su in-law ɗinmu nan gidan." Kallon shi Daddy yana ɗan ware idanuwa sai kuma ya sauke idanuwan shi ƙasa, feeling so humiliating. "I kiss it all. Duk laifina ne. I force her." Sai fa ku haƙuri da ribas. Kallon shi Daddy yana ɗan ware idanuwa sai kuma ya sauke idanuwa ƙasa, feeling so humiliating. "I caused it all. Duk laifina ne. I forcing her." Dan murmushi Abba ya ce, "Yes, you made a big mistake. Me yasa ka yi haka Alhaji Shamsu?" Shiru yayi a ƙasa ya kasa cewa komai. Ji yake kamar ma ƙasa kawai ta tsage ya rubta ciki. Wani matsiyacin kunya ne yake ji kamar ma ya ɓace kawai ɓat. Yanzu dai faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Dama na yi niyyar zuwa mall ɗinka mu tattauna. Za mu haɗu gidanka da su in-laws ɗinmu. Mu san yadda za a sasanta komai. Sai ka fidda rana. Shiru Daddy har yanzu ya kasa haɗa ido ma da Abba. Wai a gaban Abba kaɗai yake jin haka. Ina ga a gaban in-laws ɗin kuma fa. Ko kuma mai gaba ɗaya ma a gaban Allah ranar sakamako. Ya zai ji? "Look, everything will be alright Alhaji. Kawai dai gani ne hakan zai fi ko? A haɗu a sama ma kai mafita kawai. Auren ya yi involving su biyu ne. Dole sai da yardar dukkaninsu. We want to hear from both of them kafin a yanke hukunci. Shin ga kamar dai hakan zai fi. Ko ya kace?" Hannu Daddy ya sa ya share gumin from head ɗin shi sannan ya sauke ajiyar zuciya. "To yanzu yaushe za su zo ɗin?" Ya faɗa a hankali. "Choose a date. Duk ranar da ya maka." Shiru Daddy yayi, ta yaya ma zai facing ɗinsu da wannan abun kunya? Kai, kwaɗayi bai yi ba, gaskiya bai yi ba kwata-kwata. Gashi da mutuncin shi da komai zai zama ƙaramin mutum a wajen ahali mai daraja irin AA. Gata. Sunday kenan ko? Gata.
Sunday kenan ko? Koko? Hakan yayi to, zan gaya musu, insha Allah komai zai warware, in ji Abba da ya lura da yanayin abun nan nasu. Duka duka a nan gudun na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ku yi haƙuri,